Babban abin da zan fara da shi shine consultant ɗin da ɗauka sabbi na dindindin.
Consultant.
Consultant wanda yake cewa akwai consultant radiologist na hoto, dama na ɗanyen aro ne.
Ƙwararrun likitoci.
Yes, na dindindin, permanent. Akwai consultant wanda ɗan asalin Gusau ne. Akwai kuma consultant na gynae ƙwararre, banda ne an kawo wani wanda zai taimaka mani sabon mun ɗauka. Akwai consultant na dindindin na sashen yara. Akwai consultant na dindindin na sashen tiyata wanda ya ƙware akan plastic surgery. Zuwan shi ya yi reporting January, amma zuwan shi yanzu in ka je wa ɗan muka za ka ga cewa aikin da aka yi na dashen fata na abin nan, especially ga mata masu haɗarin gobara da komai da komai, ko yanzu ka je za ka ga aikin likita ɗin nan. Muna godiya kuma muna son mu riƙe shi.
Wato waɗanga
Waɗanda su a consultant.
Ban tare numfashinka ba. Wato ƙwararrun likitoci da sai dai su kawo muku ziyara.
Eh, to yanzu mun samu ya ƙara mana guda biyar na dindindin.
Amma yanzu zuwan mai girma gwamna ya ɗauke su waɗanda suna nan.
Guda biyar na dindindin. Suna nan,
Koyo shi ka to kana isko su, ba sai sun taho daga asibitin Sokoto ko asibitin Zaria ba.
Eh.
To.
So sannan akwai likitoci waɗanda su ba nuna cewa ba ƙwararru ba, consultant ba, ya ba mu approval mu ɗauki guda 15.
Wato resident doctors kenan.
Yes, resident doctors. Sannan ya ba mu approval mu ɗauki nurses 50 wanda mun ɗauka.
50?
Mun riga mun ɗauka ma. Ya ba mu approval kuma an ɗauka, suna aiki kuma ana nan ana biyan su. Sannan akwai
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Da mun san cewa na idan aka samu haɗaura kamar halin da ake ciki yanzu a Zamfara dai, duk wanda za a wa CT scan ko dai ta asibitin Shika Zaria ko kuma ya tafi asibitin Gawon Nama.
Sokoto.
Sokoto. To ka samu haɗarin kai ko haɗarin kariya ko cikin ka kumbura, an ce sai CT scan kawai za a yi maka, an ce sai an tafiya da kai kilomita 200, ai akwai wahala.
Akwai wahala.
Na koka ma mai girma gwamna, mai girma gwamna ya ce ya ba da full commitment na cewa zai kawo CT scan ɗin nan. An je an saba mashi kuɗin CT scan ɗin nan kuma ya yi endorsing. Muna fatan cewa insha Allah idan hidimar siyasa ta lafa da gwamna zai tuna alkawalin da endorsement ɗin da ya yi domin ya kawo CT scan ɗin nan a Yarima Bakura, ya zama cewa babu wanda za a cewa a tura Sokoto ko Kebbi, Sokoto don Kebbi ba su da shi, Sokoto ko Ko Shika.
Ko Shika. Zaria.
A yi mashi hoto. Waɗannan su ne sha'anin kayan equipment ɗin da mai girma Bangaren kayan aiki.
Bangaren kayayyakin aiki.
Mai girma gwamna, ana so in maka godiya akan ƙoƙarin support ɗin da kake bani. Jiya ba da daɗewa ba, na ce za ni sawo full automatic chemistry analyzer. Har mun kira mutane daga Kano, har an saya, ana magana a kawo shi yau ko gobe. Da ko da na samu, kun san asibitin ta kusan shekara 10 da buɗewa. So akwai semi automatic, automated. In kowa san an ce semi ana nufin rabi, wanda bai kai ga wannan ba.
Rabi. Bai kai babba, bai kai
To akwai semi automatic chemistry analyzer, ita ce an ka buɗe asibitin ga ita. Shekara 10 abubuwa sun inganta, zamani ya canza, kuma gaskiya ta lalace, mu gyara ta lalata, mu gyara ta lalace. Na ga cewa to gaskiya babu abin da za mu yi sai ka mu canza abin nan. Akwai tsada, amma ɗan taimakon da yake bamu na gudanar da asibiti, mun ga cewa bari mu sau wannan full automatic chemistry analyzer din, wanda yake cewa gaskiya mun ba su kashi 70% yarjejeniyar muka yi, za mu dai ba su kashi 70% kuɗin wannan full automatic chemistry analyzer.
Kun biya he da rabi.
Mun ba shi 70% da yarjejeniyar cewa za mu rinka biya 30%, za mu rinka biya duk wata wata. Menene dalilin sa na kawo wannan abin? Shine ni dai abin da a na shine zaman ina ƙoran likita, na san ciwo da mara lafiya ke fama da shi, na san abin da ke iya kaiwa ya kawo. So na ji cewa ko da ƙarhin na da ƙarhin taimakon gwamnati ya provide da abin nan, kuma wannan ita ma an wuce wurin. Jiya muka biya, kuma insha Allah yau ko gobe za a kawo ta.
A ci gaba mu hidda tsohon semi automatic mu hau zamani, kamar da gwamnati taimaka mana so digital x-ray ɗin nan mu hau zamani. Ina kira ga mai girma gwamna, ba na gajiya da roƙo. Akwai wani wasu abubuwa da muke so a can lab ɗin nan, ƙarfi na bai kai ba.
Sai an sa sai an ma hannun giwa.
An ka ta an babban hannu ya ƙara taimaka mana. To kamar wanda na ɗaga na mai da full automatic, full auto chemistry analyzer na ɗaya da ƙoƙari na, to wasu su ma in mai girma gwamna ya sa mana hannu, to gaskiya za mu wuce inda muke. Ina godiya ga mai girma gwamna akan ɗauka aikin da an kai, saboda ko ka yi gina, ka kawo patient, ka buɗe asibiti, ka kawo kayan aiki, idan ba mutane kayan aiki nan ba su aikata, ba su aiki da kansu.
Ba
Babban abin da zan fara da shi shine consultant ɗin da ɗauka sabbi na dindindin.
Consultant.
Consultant wanda yake cewa akwai consultant radiologist na hoto, da mana ɗanyen aro ne.
Ƙwararrun likitoci.
Yes, na dindindin, permanent. Akwai consultant wanda ka asalin Gusau ne. Akwai kuma consultant na gynae ƙwararre, banda ni an kawo wani wanda zai taimaka mani sabon ɗauka. Akwai consultant na dindindin na sashen yara. Akwai consultant na dindindin na sashen tiyata wanda ya kware akan plastic surgery. Zuwan shi ya yi reporting January, amma zuwan shi yanzu in ka je wa ɗan makadewa za ka ga cewa aikin da aka yi na dashen fata na abin nan, especially ga mata masu haɗarin gobara da komai da komai, ko yanzu ka je za ka ga aikin likita ɗin nan. Muna godiya kuma muna son mu riƙe shi.
Wato waɗanga
Waɗanda su a consultant.
Ban ta numfashinka ba. Wato ƙwararrun likitoci da sai dai su kawo muku ziyara.
Eh, to yanzu mun samu Ya ƙara mana guda biyar na dindindin.
Amma yanzu zuwan mai girma gwamna ya ɗauke su waɗanda suna nan.
Guda biyar na dindindin. Suna nan, suna
Koyo shi ka to kana isko su, ba sai sun taho daga asibitin Sokoto ko asibitin Zaria ba.
Eh.
To.
So sannan akwai likitoci waɗanda su ba nuna cewa ba ƙwararru ba, consultant ba, ya ba mu approval mu ɗauki guda 15.
Wato resident doctors kenan.
Yes, resident doctors. Sannan ya ba mu approval mu ɗauki nurses 50 wanda mun ɗauka.
50?
Mun riga mun ɗauka ma. Ya ba mu approval kuma an ɗauka, suna aiki kuma ana nan ana biyan su. Sannan akwai sauran ma'aikata asibiti, don ba likita nurse a ma'aikaci ba. Akwai laboratory, akwai pharmacy technician, akwai hospital orderlies, akwai mai da komi. Waɗanda sun kai 180 waɗanda muka ɗauka. To, kamar yadda kai magana cewa a to yanzu ai an ce visiting ne, mun samu permanent visiting. To ina son in gaya maka, shi sashen likitanci ya kasu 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 kashi ne, ya kai kashi 30. Akwai likitan ido daban yake, consultant ne na ido. Akwai likitan hanci daban yake, akwai likitan haƙora daban yake, akwai likitan daban yake, akwai likitan fata daban yake.
Duk dai wani part na jikin mutum.
Ko gane ko? So waɗancan likitocin guda biyar da ka gani it cannot be enough.
A ba su isa.
So tun dai kafin zuwa mai girma gwamna an ɗauko visiting consultant da kuma wasu specialist ƙwararru waɗanda suke zuwa, har da professor guda biyu, Professor Mangadi da Professor Jacob Lebo, wanda sun taimaka mana wurin tada wancan wurin. Da kuma sauran consultant na wurare da yawa har yanzu suna zuwa. Kuma mai girma gwamna yana iyaka ƙoƙarin shi na ana biyan su. Kwanaki wasu 'yan adawa sun ta ya da wata gara cewa consultant sun aji aiki, amma ran kwana 2 ne sun kai na cewa za su aji aiki sun kace, amma cikin kwana 2 kuma an ka biya su.
Kuma suka dawo.
Kuma suka dawo.
Saboda kulawa ta shi mai girma gwamna.
Wanda ya ku duba cewa ko federal government, idan mutane suka shiga da aiki, wani lokaci ana ɗauka wata 2, wata 3. To waɗanda ba ma yajin aiki ban cewa suka sun ga an yi delay ɗin biyan su, suna son su ja yajin aiki, amma cikin 72 hours an ka walwala matsalar na sun ka dawo. Sun dawo da godiyar suka gwamna tana nan, amma ita kaga ba a circulating ɗinta.
Eh, tunda dai ba abu ne wanda aka so ba.
Amma dai an kai ta wurin da ta dace a sani. Ba zan ruhe wannan hira ba sai na yi godiya ga ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara.
To kamin mu kai ga godiya ga ita ma'aikatan lahiya, kada in manta, a nan ɓangaren ma'aikata ɗin nan, kwanaki kamar mun ga wasu ma'aikata nan bakin asibitin kamar ana zanga-zanga cewa ba a biya su albashi ba. To ya za ka ƙara bayyana mana wannan al'amari?
Eh, to ni a matsayin zan yi magana ne a matsayin manaja, ba a matsayin ɗan siyasa ba. A kowane irin wuri, har ma'aikata da art ta tarayya, Kamar Federal Medical Center, Teaching Hospital, National Hospital Abuja, ana dan samun dan problem yau gobe, na yau da ta yau da gobe.
Kwarai ko.
Amma bai sa sun kai zanga-zanga ba ko sun ka shiga yajin aiki ba.
Kowace ma'aikata ko.
Wannan matsala ce an ka samu ta wata guda. Kwamfuta ce ta yi error, a tafiya an kai wurin an kai kure, an ka aza cikin scale ɗin ba nasu ba, an kai masu payment Under payment.
Payment.
Wanda ya cewa yaran ga kamata ta yi a ce su duba su ga cewa ai ba haka ake sauran ma'aikatan ba. Su suka to an biya.
Tunda suna da ƙungiya misali, kaga sai su same ku.
Suna da ƙungiya. Suna da Sai su same mu a bi abin nan ko da za a bar wata ɗaya ne ko wata 2 ne kafin in suka gaba walwala su ba sai su abin nan.
A sai ma'aikatar kuɗi.
Lokacin suka bani moto, sun bani notice na 24 hours, ba a biya su ba. Ba ni ne aka biyan albashi, wata albashi yana hannun finance. Ko finance ɗin nan kuma sai sun zo sun je kwamfuta an gyara don kada a yi wrong error, amma sun kasa ba da awa 24 sun ka je sun kai, duk da yake ba zanga-zanga ko yaji aiki suka yi ba, zanga-zanga lumana ce suka cewa an rage masu albashi, amma ba haka ta kamata su yi ba. Sannan waɗanda suka yi engineer na abun, muna da record ɗinsu, DSS na da record ɗinsu, domin DSS sun gayyace mu, mun je musu bayani. DSS sun gayyaci waɗanda suka yi abun, sun kai engineer na abun, wani wakila 'yan siyasa ne suka yi amfani da suwa, amma ba su je ba.
Tun da ɓangaren 'yan adawa an ka fara ganin abin.
Eh, to ni dai ban san inda abu ya fito ba. DSS sun gayyace su, ba su je ba. To ko mina nan a record, kuma ko da shi an ka tashi DSS ke son su yi nasu binciken, za su yi. Amma zanga-zanga mana, ni shugaban asibitin Rimi Kura da management ɗinmu ba mu da sa hannu, ba mu da saniya akan wannan zanga-zanga ɗin. Wasu ne sun kaje an kai amfani da su. In fa ma da na diba hoton sai na gane cewa wasu ma 'yan makaranta ne da an ka tura post ma an ka ta azawa. Ka gane kenan dai abun ne an engineer da abun ne ko domin a ɓata darajar mai girma gwamna, ko a ɓata darajar asibitin Rimi Kura, ko a ɓata darajar Dr.
An yi shi,
Shanawa.
To, Dokta, akwai masu cewa suna kawo gudunmawa asibiti na magani ko kayan aiki ko wasu abubuwa, amma kuma ba ku karɓa. Shin ya gaskiya wannan magana?
Eh, to mu ni kaga a matsayina na medical director, I am fully professional. And that professionalism shi mai girma gwamna ya amfani da shi ya ce in tsare mashi asibiti. And I want to maintain wannan professionalism din. Ba mun ce siyasa ba ta tare da mu ba, amma don da duk an ka ce a siyasantar da rashin lafiya, kenan In ɗan APGA ya tone sai a ce ba a treating ɗin shi.
Abu ya lalace. Bai yiwa.
To saboda wannan abin muna yin wasu abubuwa ne domin mu kare martaba asibiti ɗin ta tsaya with some level of neutrality, ta zama ba wurin banga siyasa ko gamsa, a'a, wuri ne na da aka ceton
Ku zama tsaka-tsaka.
Idan ka zo da gudunmuwa, ka kawo, ka zo da gudunmuwa, ka kawo, ka bi ta hanyar management, ka kawo gudunmuwa domin a amfana ma al'umma, baka kawo siyasa da ƙiyayya ba, za mu karɓa, mara za ta karɓa kuma ta sa ta ba mutane su amfana.
Su amfana.
Amma idan ka zo da wani kwa gudunmuwa da nuna cewa ko ana nufin gwamnati ta kasa, ko kana so a ɗauki hoto a nuna cewa ga mara lafiya nan, ka ɗauki hoton da kaka so ka ɗauka, ka ɗauka hoton da ka ɗauki inda an ka ajiye matsala, ka ɗauka hoton da ya dace. To gaskiya za mu cewa to mu dai ba mu cika son haka ɗan ba. Ka dai biyo ta management, tunda saboda Allah ne za ka yi. Ka biyo ta management, ka ba ta management ta ba mara lafiya. Allah so in kana so ka san management ba ta yi ƙasa da faɗi ba, ka zo sai mu baka record da mun kai mun ka abin nan. Shi yasa ni ma da an ka shiga cikin wannan tagagin na babu kuɗi a hannu, ina round na lura da cewa marasa lafiya suna cikin tagagi. Ban ce asibiti ba ni kuɗi ba, ban nema kuma ga wani ba ni kuɗi ba, tunda Allah ya sa dai ɗan albashin likita ka yana da ƙwari. Wani bi ina ɗaya in ci in sha in ɗaya rara ɗan abin da aka arara ko don gobe wani abu ya faru. Na ji cewa to bari in yi aikin Allah. Na je na sau magani, suna nan, antibiotics, kayan tiyata, antiseptic da
Cikin aljihunka, ba cikin aljihun asibiti ba.
Wannan personal donation ne aka raba ma patient ɗin duk da suka cewa suna kwanci, patient kusan 200 da wani abu. Rana an waye gari kuma na ga cewa ah, kai, babu kuɗi, domin ran nan ni kaina ina buƙatar ₦1,000 ba ni da ita. To ina ga wanda ya zo bai da lafiya? Ina ga wanda ya zo bai da lafiya? To saboda haka kuma na je ni tanadi magani wanda ya na ba mata masu ciki, domin ran nan ne mata ke fara yin awo. Na ba mata, na rarraba mata masu ciki kuma kyauta, mace 500 ta amfana da wannan abun. Sannan kuma kowace irin mace za ta amfana da magani na wata 6. Kenan mace don katon 5 ne so kowane katon 5 yana da kwalba guda 100. Cikin kwalba nan 100, kowace kwalba tana da ƙwaya 180. Za ma kwara guda guda ta kasha. To kaga mace koda ta zo awo ne da wata da ciki wata 3, to za ta ci gaba da shan maganin har wata 6 ka har lokacin ta haihu. To sai muka ɗauke ma duk wata mace da ta zo har mu kai mace 500, muka ɗauke mata nauyin kashe kuɗin maganin da mace mai ciki ta kasha. Kuma mace 500 ne muka yi targeting. Ƙarfi bai yi jikin mai shi ba.
Daga ƙarshe, yanzu gashi an shiga wata matsala ta matsalar kuɗaɗe hannun al'umma, kuma wannan asibiti tana ɗaya daga cikin asibitotan da talakawa suke ziyarta, kuma babu kuɗaɗe hannu. Misali, wasu su sukan zo da POS ko kuma ɓangaren transfer. Shi akwai wani tanadi da wannan asibiti ta yi na wannan matsala, ko da ka zo ba kuɗi, akwai yadda za a yi ka biya kuɗin ta hannun POS haka da sauransu?
To gaskiya kaga shi tallafi da yawa yake ko kuma taimako da yawa yake. Akwai taimakon an tanadi abubuwan da za ka biya ka abin nan kai aiki. So in bai da ko transfer ɗin ta ƙi, and all this is possible. Ba magana abin nan ba. Yau na tashi ban da kati, ina ga account ina son in transfer in samu katin 2000 in sa, wallahi har yanzu ba da katin nan. Tana iya faruwa ga ya zama cewa matata ce za a wa aiki. To ku sani cewa kamar abin da ya zama ku cewa na ɗan rage wannan raɗaɗin na jikina. Maganin dai da aka buƙata na dole dole, to na tanada, kuma jiya na shigo cikin dare na iska maganin har yanzu bai ƙare ba.
Kana badawa a matsayin irin waɗannan masu wannan matsaloli.
Ana kuma duk Duk wanda an kawo wannan, gaskiya babu wanda aka ce ya biya kuɗi. Allura, yaro ya zo na convulsion ne, yaro ya zo hypoglycemia ne, emergency dai, abin da an na rai kuka na in ba a yi ba mutum na mutu. Gaskiya na tanadi magungunan nan tun waɗancan tana, kuma na lura da cewa yanzu har yanzu su ƙare ba.
Kuma kyauta kake ba da su?
Kuma Kyauta aka ba da su, suka ba da su, don na riga na hannunta su ga masu badawa.
Ka ba su.
Yes.
Haka.
So magana kuma test da kuma wani abu da lalle sai mutum ya biya, to mun tare da POS. Sannan muna nan muna magana da bankunan mu cewa lalle su tanadi wata hanya da mutane za su iya biya da sauƙi, turo staff ɗinsu saboda ba ga hannu ka ansa kuɗi ba. Bankin da muka mu'amala da shi, shi yake ansa kuɗin. Ina a shi kuɗin komi ga banki yake. In muna son mu so kaya kuma so kayan aiki da kuma kan bankin ɗin za a ta kuɗi, mu sa masu kawo kaya su kawo kaya.
Haka. To daga ƙarshe, da yake al'ada irin wannan tambaya, akan tambayi mutum cewa akwai bayanin da kake son yi wanda watakila ba mu tambaye ka ba.
Eh, to bayani da so da shine godiya, wanda kace zan fara da in general godiya ta ga mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle da bakin gwargwado kulawa da yake ba Yarima Bakura, kuma muna neman a ƙara, domin shi duk wanda ka roƙo ana bashi, to kullum in ya tashi gare ka zai roƙo. Ina godiya ga al'ummar jihar Zamfara akan gudunmuwa da sun ka bamu na mu ce yau ba a ziyara bayan ƙarfe 4, mutum ya kama ana kora ta yi. Don Allah ina son in yi wani babban gangami da kira ga al'ummar jihar Zamfara. Zamfara ta mace ba ma tunanin wani na waje zuwa gyara mana ita, mu gyara Zamfara da kanmu. Idan ina so in kawo ga sha'anin Yarima Bakura shine mu yi abu wadda na maturity da wadda tanada aiki da gudanar da mulki ya tanada da kuma hanyar isar da korafi ya tanada. In dai gyara ake son, mu ma management mu tashi tsaye. Wurare da yawa suna nan, wurare da yawa mun rubuta, mun aje akwati da muka ce suggestion box.
Wurin korafi.
Wurin kai korafi. Idan ka ga matsala, management duk attanin sai ta buɗe akwatin ta gami a korafinka. Duk attanin sai an buɗe a gami a korafin al'umma masu korafi, masu complain. In dai Zamfara ake wa, to su rinka jiwa korafin su ciki don Don a tanan za a kwaso shi bayan sati ɗaya, a zo a baje shi ga hannun management, ga hannun MD, MD kira management ɗinsu, mu ga hanyar za mu gyara. Ba a je ana amfani da shi ba wurin suka, wurin kai ƙiyayi abin gan siyasa ba, ko kuma wurin son rusa rayuwar wani. Gyara, kaga an yi abu da bai dace ba, dama kowa haka muke tafiya. Ka yau ka gyara, gobe kuma wani abu ya taso baka iya ba kuma kai kuri. Wanda duk ya ga wannan abin, don Allah, suggestion box ɗin mu guda 10 mun ka aje cikin Yariman Bakura. Dan bai ga wannan bai ga wannan, ya rubuta yar takarda ga abin da an kai mishi ya jiha, ko kuma ga abin da ya ga ta kamata a gyara a jiha, ko kuma ga abin da ya gani ya jiha. Mu kuma duk sati za mu riƙa duba, kuma insha Allah za mu yi amfani da shi. Amma amfani da wata yaɗa amfanin hanyar sadarwa ko gulmace gulmace wanda ba zai iya kawo gare ni balle in gyara, to gaskiya ba shi ba ne abubuwan da society, al'umma da ta waye ta kai. Al'umma da ta waye za ta je ta kai korafinta ne inda ya dace, ko kuma wannan suggestion box ɗin da muka aje, akwatin kai korafi, ta sa. Mu kuma na yi muku alkawari duk sati sai an buɗe.
To akwai lambar waya, bayan tare numfashinka ba. Ya kamata a sani ta asibiti ta samar da wata lambar waya wadda misali watakila mutumin korafi ne daga karkara yake.
Idan kai ta yanzu ma in kai yawo da asibiti za ka ji cewa idan kana da complaint, call this number. Akwai lambobin aka aje guda biyu ne muke na public shops biyu ne. Ko da wanga ya yi kwana kashe waya gudan, insha Allah bai kwana kashe waya.
Na'am, haka. To muna godiya ƙwarai da gaske, shugaban asibitin a Yariman Bakura kenan, Dr. Usman Muhammad Shanawa, sarkin shanun Shinkafi. Muka zanta tare da shi dangane da irin nasarori da wannan asibiti ta samu ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawallen Maradun da kuma jagorancinsa. Muna godiya da fatar lokacin ma idan muka buɗi irin wannan lokaci za a bamu domin a ƙara wa mutane bayani dangane da ayyukan da wannan asibiti ke yi da kuma nasarorin da ke samu. Wassalamu alaikum.
Insha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.